Eagles ta Najeriya ta mayar da martani ta hanyar da ya dace, bayan ita ma ta samu nasarar ɗaukan fansa da ci ɗaya tak mai ban haushi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gini Bissau a can ƙasar Gini Bissau. Kamar yadda ita ma ƙasar Gini Bissau ɗin ta dangana Najeriya ta samu nasarar doke Super Eagles ɗin ta Najeriya da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Moses Simon ya zara a bugun da kasi mai tsaron gida shi ya tabbatar da cewar Super Eagles ta Najeriya tana buƙatar nasara ɗaya ne kacal tilo don ganin cewar ta tabbatar da gurbinta a hukumance na danganawa gasar cin kofin nahiyar Afirka a can ƙasar Cote d'Ivoire a shekara ta 2024. Super Eagles ta Najeriya dai ta mayar da martani, kuma da alama ta ɗan danni zuciyar magoya bayan ta, duba da cewar magoya bayan sun fito karar a fili sun nuna takaicinsu dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa da ƙungiyar, musamman a lokacin da ta rashin nasara a wasa na farko da ita ƙungiyar ta ƙasar Gini Bissau. Tunda a wannan mataki magoya bayan sun yi tsammanin jerin 'yan wasa masu nagarta da ke cikin tokan Super Eagles ɗin ta Najeriya za su taka muhimmiyar rawa.